Allah Maɗaukakin sarki ke nuna mana daga cikin nau'in bayin shi akwai waɗanda tun a nan duniya suke samun falala mafi girma ta haƙuri. Waɗannan su ne waɗanda suka yi haƙuri, suka sadaukar da dukiyarsu, suka sadaukar da rayukansu da rayuwarsu, suka sarayar da iyalinsu da zurriyarsu, domin kawai a kashe su wajen kare addinin Allah da kuma ɗaga darajar addinin Allah. Waɗannan mutane su ne masu jihadi. Allah ya ce, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Waɗanda aka kashe su wajen tada addinin Allah, kar ku sake ku ce matattu ne, bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ba kwa sanin irin rayuwar da suke ciki. Mutumin duk da aka kashe shi a filin daga ko aka kashe shi saboda kare addinin Allah, wannan mutum kai ne kake ganin shi matacce, to amma Allah da yake masanin gaibu ya ce maka ba matacce ba ne, mai rai ne, domin yana samun arzikin da kai ba ka samu a wurin Allah. Kaga dai na farko ya tafi zuwa ga rayuwa ta ni'ima ta dindindin, kai kuma kana nan a cikin rayuwar tsamma'a wa rabbuka, yau ne ko gobe ne. Yana can inda ba a ɗauke wuta kuma ba a ɗauke ruwa, yana can inda network baya rawa balle fluctuating, yana can inda credit card baya karewa. Kaga ashe mutumin da ya samu kansha irin wannan rayuwar ko, to kuma sai aka ce ta dindindin ce, ba ranar karewarta. Kaga wannan mutum ba matacce ba ne. Haka Allah ya ce, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatu. Kar ku sake ku sake cewa wanda aka kashe shi wajen tada addinin Allah, kar ku ce musu matattu, bal ahya'un. A cikin wata aya cikin Ali Imran da za mu zo kanta, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Rayayyu ne, suna nan suna cin arziki a wurin ubangijinsu. Hadisi sahihi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin Musnadul Imam Ahmad da Mu'jam at-Tabarani al-Kabir. Annabi ya ce, mutumin duk da ya mutuwar shahada, ɗigar farko da jini zai yi a jikin shi ƙasa, Allah zai gafarta mai duk zunuban shi. Allah zai ɗaura mai aure da 'yan matan aljanna. Allah zai nuna mishi makomar shi a cikin aljanna. Sannan Allah zai ba shi damar ya ceci mutum 70 cikin dangin shi. Sarki ya tabbata ga Allah. Kai ka duba, kana da dangi 70 ma? Ka je ka ɗauki takarda ka rubuta sunayen 'yan uwanka 70, ka ga za su kai 70? In kai mutuwar shahada, ka ji duk za ka ceci danginka kenan. Wannan kaɗan daga cikin darajojin kenan. Lokacin da dattijo Abdullahi ɗan Haram, baban Jabiru ɗan Abdullahi, ya mutuwar shahada, kullun Jabir saurayi ne, sai ya zauna sai ya tagumi, yana takaicin an kashe baban shi. Sannan ga masu bashi sun azazzala mishi wuta cewa ana bin uban shi bashi ya biya. Ga 'yan mata kwatsam guda 9 ƙanne, uban ya ba su, ya ce ya yi tarbiyyarsu, kuma in sun girma ya aurar da su. A daidai wannan lokacin da wannan hali ya samu Jabir, Jabir shi kanshi ko mata bai da ita. Me kake tunani? To kullun ya zauna sai ya tagumi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk wata damuwa da ta je gaban shi sai ya watsake maka ita da ikon Allah. Sai manzon Allah ya kira shi ya ce, Jabir, zo nan, me yasa kullun sai in ga kayi tagumi? Sai ce, ya manzon Allah, me yasa ba zan yi tagumi ba? An kashe babana, dubanni yaro ɗan ƙarami, ya bar ni da bashi, ga masu bashi sun azazzala mini, sannan ga ƙanne guda 9 yara mata ya bar ni da su, ya ce in yi tarbiyyar su kuma in aurar da su. Da yake manzon Allah duk abin da ya je gaban shi sai maganin shi na damuwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin manzon Allah ne kadai ya dubi duniyar zamanin shi da talauci da wahalhalu da babu da kunci, amma ya ce, man taraka kallan fa ilayya wa alayya. Wanda di ya bar wahala iyalai da bashi.
A taho gurina, zan biya bashin kuma zan ɗauki nauyin iyalan. Wa man taraka malan faliwarasatihi, wanda kwadi ya bar dukiya magada su je su raba. Ba a taɓa samun shugaba wanda ya kalmar adalci irin wannan ta manzon Allah ba. Ku duba, ya ce in an mutu an bar bashi da iyali a taho gurin shi, zai biya bashin kuma ya riƙe iyalan. In an mutu an bar dukiya a je a raba, baya buƙata. Ka duba wani irin balance, wani irin daidaitawa. Wani shugaba kake jin, wani limami ne ma zai iya haka? Limamin juma'a ya ce jama'a duk wanda ya mutu da bashi ya zo a taho a kawo iyalan shi, amma an mutu da kuɗi a je a raba. Alal aksi tamaman inda a'immatina al-ajilla, limaman mu akasin haka ne. Ka mutu da larura to Allah ya ji kanka, sun tsallake ba a sake ganin su. Ka mutu da kuɗi to asubahin farko a nan za su yi gidanka. Saurari baba mai gyaɗa in yana waƙa shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, annabi ya tunkari duniyar zamanin shi da wannan maganar, kuma annabi ya faɗa ya cika, sallallahu alaihi wa alihi sallam. Da haka sai ya kira Jabir. Yanayin farko sai ya kwantarwa da Jabir hankali, ya ce Jabir, ka sani tun da Allah ike bai taɓa rayar da wani matacce ya aje shi a gaban shi ya ce mishi ya faɗi duk abin da yake so ba sai babanka. Allah ya ɗauko mahaifinka ya aje shi a gaban shi, ya ce kai wannan bawa nawa me kake so? Sai ya ce na ji daɗin ɗanɗanon fitar rai a lokacin da aka soka min wuƙa, don wuƙa aka soka mai a cinya, da ya dafe cinyar har aka kai shi kabari ba a iya cire hannun ba. Baban Jabir yake cewa Allah ya ji daɗin fitar rai a lokacin nan. Amma kar ka manta da ayar da Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Amma kaga shi ran shi bai ɗanɗano, ya ce shi daɗi ya ji. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ya ce don haka arzikin da yake so Allah ya mai, Allah ya koma da shi duniya, ya sake shiga jihadi, a sake kashe shi don ya sake ɗanɗana irin wannan zaƙin mutuwar. Sai Allah ya ce kai co, na yi alkawari a cikin ku duk wanda ya mutu ba zai koma duniya ba. Faɗi wata buƙatar. Sai ce ya Allah, ka baiwa duniya labarin ni'imar da muke ciki a yanzu. Shine sai ayoyin suratu Ali Imrana suka sauka. Allah yana faɗin irin halin da suke ciki. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ko kaɗan kar ka taɓa tsammanin waɗanda aka kashe su wajen tada addinin Allah matattu ne, masu rai ne, suna nan suna cin arziki a wurin Ubangijinsu, suna cikin fara'a da kwanciyar hankali, har ma suna neman Allah ya yi albishir ga waɗanda ke duniya akan cewa kas su ji tsoron mutuwa wajen tada addinin Allah, domin babu takaici babu asara. A munasabar baban Jabir ne waɗannan ayoyi suka sauka, hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ba kwa sanin irin rayuwar da suke ciki. Domin kai abin da kake gani, me kake gani tattare da shi? Kana ganin shi gawa ne ko? To amma kaga manzon Allah da yake wahayi ake mishi. Wata rana wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abu Dauda ya ruwaito, hadisin sahihi ne. Yace ya manzon Allah, na yo hijira ne saboda Allah, kuma na biyo ka ne akan musulunci, ina fatan in yi jihadi tare da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce madalla kuma maraba. Ba a jima ba sai aka tafi yaƙin Khaibar a shekara ta 7. Da aka tafi yaƙin Khaibar aka yi shiga ta farko, shiga ta biyu, aka samo dukiya aka zo aka raba. Sai annabi ya ba da rabon shi a aje mishi saboda lokacin da aka yi rabo baya nan. Da ya dawo sai abokan zaman shi suka ce ga wannan kaso na dukiya manzon Allah ya ce a baka. Ya ce na menene? Suka ce a ai ganima ce aka samu. Sai ce shi ba zai karɓa ba. Sai suka ce a sai dai ka maiwa da manzon Allah, mu an ba mu ajiya ne. Ya zo ya ce manzon Allah menene wannan? Manzon Allah ya ce rabonka ne Allah ya baka.
Sai ya ce ni ban bi ka dan wannan ba. Manzo Allah ya ce dan me ka bi ni? Sai nuna daidai makoshin shi a wuyan shi. Ya ce ni na bi ka ne dan a harbe ni da kibiya a nan in samu aljanna, ni kawai dalilin da yasa na bi ka kenan. Manzo Allah ya ce ba laifi, inda gaske kake Allah zai gaskata ka. Aka tashi ba a jima ba aka shiga jihadi. Can sai aka zo da manzon Allah shi rangaranga ya mutu da kibiya a kafa daidai da inda ya nuna a ɗazu. Sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, sai kuma manzo Allah sai ya kau da kai. To sai sahabbai hankalinsu ya tashi, a an kashe mutum ya yi shahada ko manzon Allah ya kau da kai? Sai manzon Allah ya ce matan shi ne na aljanna guda biyu suka zo suna share mai zufa da ƙura, shine na kau da kai don ka in kalle su. Jama'a mun fahimci wannan da kyau? Haka manzon Allah yake sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Yanzu kun ga shi manzon Allah a wurin shi wannan mutum matacce ne? Ba matacce ba ne, mutum matan aljanna sun zo suna share mishi zufa. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka duk wanda ya mutuwar shahada jama'a, a haƙiƙanin a wurin mutane suna ganin shi matacce, to amma sai Allah ya ɗaure ka da imanin ka cewa kar ka ce matacce, ka ce rayayye. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko?